KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.
Ƙungiyar Nasare Ƙaura Mobilization 4+4, wadda Zulƙibilu Umar Dangoma ya assasa, ta gudanar da wani gagarumin taro a ofishinta da ke nan kwanar ZBCC a nan cikin garin Birnin Kebbi. Wannan taro da wannan ƙungiyar ta gudanar, ta gudanar da shi ne domin koyawa mata sana'o'in hannu, wanda uwar gidan mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, Her Excellency Zainab Nasare Nasir Idris Kauran Gwandu, ta ɗauki nauyin mata sama da 200 domin koyar da su sana'o'in hannu, wanda muka samu zantawa da masu koyon sana'o'in, suka tofa albarkacin bakinsu, kuma suka yi godiya ga uwar gidan mai girma gwamnan jihar Kebbi, tare da tabbatar da cewa za su yi tsaye ganin cewa sun mara wa gwamnatin mai girma gwamnan jihar Kebbi baya, musamman idan Allah ya kai mu lokacin zaɓe na shekara ta 2027. Kuma sun yi godiya a bisa ganin yadda ta tallafa musu na koya musu sana'o'i, inda suka ce babu shakka waɗannan sana'o'i sana'o'i ne da za su amfana da su kuma 'ya'yansu da jikokinsu su amfana. Ga dai yadda taron ya kasance.
Tsoron addini. Ƙaura, Ubangiji Allah ya saka mai da alheri. Allah ya maimaita. Allah ya sa da uwar gida ne. Da uwar gida Hajiya Nasare, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Mu sun taimaka mana. Allah Ubangiji wanda sun ka taimaka mana, Allah ya saka musu da alheri. Allah ya sa su yi haka.
Sunana Jamila Shehu, an yi sani na da Anjami. Ina koyon beadwork. Alhamdulillahi, abubuwan muna samun nasara sosai. Eh, yau mun koyi sa bead in yadda na wuyan riga. Da za ka ɗauko shi tun da farko, zan ɗauko shi tun da farko in sa ga zare. In yi kwalliya da shi, in yi ajin farko, in yi ajin biyu, har in kai ƙereriya. To alhamdulillahi, da yawa cikinmu kowa ya gane, kuma mun gode ma Allah da wanga kasuwanci da anka buɗe muna. Wallahi na yi murna, na farin ciki sosai, saboda mace ta wadda ta san ciwon ɗiya mata sosai, kuma muna godiya, Allah ya kama musu, Allah ba su nasara. In Allah ya yadda, wallahi sai su 2027 insha Allah.
Assalamu alaikum, sunana Ramlatu Muktar. Na koyi beadwork na kaya kenan, atamfa, wanda za a yi kwalliya ta wuya ko kuma a yi ga hannuwa. Kuma alhamdulillahi, malama gaskiya ta yi ƙoƙari, muna fahimta sosai. Saƙona ga abokan sana'a, kowa ya dage. Insha Allahu kowa zai samu na kanshi, matuƙar ka mai da hankali ga abin da ka taho koya. Ban da wasa. A mu dai sai dai godiya ga gwamnan mu Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, kuma muna fata a dawo 2027 insha Allahu, saboda mun ga ci gaba. Muna kuma godiya ga uwarmu Hajiya Nasare Ƙauran Gwandu.
Salamatu Ahmadu.
Salamatu, menene makasudin abin da ya kawo ki a nan?
Gaskiya na taho koyan aiki, kuma alhamdulillah na wahimta, kuma gaskiya babu abin da za mu ce Hajiya Nasare, Ubangiji Allah ya saka mu.
Kin taɓa koyon wannan aikin?
Ban taɓa ba.
Sai yau?
Sai yau.
To yau da kika zo kika koyi wannan aikin, kamar na fahimce ki, kin iya yau din ne ko kuma dai da sauran?
Alhamdulillah.
Yanzu zaki iya man shafi din?
Insha Allah.
To mi a saƙon ki zuwa ga sauran masu koyon aiki?
Su mai da hankali, su jajirce, wagga sana'a ta aka ba mu ta hannu don mu bunƙasa, mu tsaya tsayin daka ga jikinmu. Don haka ita Hajiya Nasare, saƙo na gare ta, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka su, Allah ya ƙara buɗi mafi alheri, Allah ya sa su yi haka. Mu kan babu abin da za mu ce mata, mu ce Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya ba su biyan buƙata.
In man ka bai da yawa, ƙasa zai yi. Amma yanzu kun ga kwano guda, mun sa kwalba guda da rabi, da kun an kasa, kun ga yadda ya taso. Na gaba kuna gani, na baya kuna hangowa. Kun gani? Kowa ya gani.
Kun gani, mun wuce rabi, in mun ka kammala sai ku gani za a aji. Kun gani, kowa ya gani. Kun gani.
Ko ni, amma ko babu shi sai ki dinga.
Ɗaya ni zuba shi wuri guda ba, da ba a samu abin motsawa ba. Sai akwai ƙanshi iri-iri, ana kira iya cewa a bashi kusa. Allah kuma shi ba mu sa'a wanda abin da muka fara. Kuma duk abin da suke so 2027, insha Allah, Allah ya sa su miƙe.
Sunana Aisha Muhammad Mai Nasara. Na koyi fanke. Ana gudanar da fanke, za a mutum zai biɗi fulawarsa, ya biɗi yeast, baking powder da suga.
Ga matasa irin mu da su koyi sana'a, sana'a tana da inganci. Muna godiya sosai.
Sunana Maryam Abdullahi Wasagu, wadda aka yi fi sanin da Maryam Abdullahi Wasagu. Ni ce mataimakiyar ciyama. Eh, sunan ƙungiyarmu na Sarifa Ƙaura Mobilization. Ana gudanarwa da koya ma mata sana'a. Ana koya musu yadda suke koyon Vaseline, sannan kuma yadda ake beadwork, yadda ake kayan snacks, su donut, meat pie, samosa, sannan kuma ana makeup. Kirana ga mata, yadda uwanmu uwan marayu ta tallafa musu, ta ba da dama a koya musu sana'a domin su tashi tsaye su nemi na kansu, su zama ma kansu abin alfahari zuwa gaba, saboda zaman banza yau ba wanda ke so. Yadda ta ba su goyon baya, ta tallafa musu, ni kira da zai yi ga mata 'yan uwana, don Allah don Annabi, su ma su taso su jajirce, su zo su nemi na kansu, su zo su koyi sana'a, don yau zama ba sana'a ba ci gaba ga rayuwa. Sakon godiya na na da yawa sosai zuwa wurinta, saboda kaga matan gwamnoni sun zo sun yi nasu lokaci sun tafi, ba wanda ya ba da gudunmuwa yadda ta ba mata gudunmuwa, saboda kaga mace ce mai son taimaka ma al'umma, har dai kuma musamman ko ba gehen mu mata zalla ba, ba yara ba manya, tana ba da gudunmuwarta sosai 100%. Domin haka shi yasa ka gani ce maka sako godiya tana da yawa sosai wurin ta, saboda yadda ta jajirce ta ga mu ci gaba, mu tsayuwar kafa kanmu, mu tashi tsaye na kanmu, mu nemi na kanmu. Kaga godiya na na musamman wanda ban da adadin iyaka godiya da zan mata. Sakona na da yawa daga gare su gaskiya. So saboda sakona na ɗaya gare su, yadda an ka ba su gudunmuwa sun ka samu opportunity, kar su bari dama ya kuce musu, su zo su yi to su ma su nemi na kansu, su ta tsaye, saboda ita ta ba da goyon baya a koya musu. To me zai sa mace ta ji ciwo ta zo ta koya abin da za ta achieving ga rayuwarta? Kuma ina godiya ga mamanmu sosai. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Mu dai ta anshe mu hannu biyu, kuma ta ƙarfafa mana goyon baya 100%, don saboda da bazarta muke taka rawa, saboda ita ce komi namu, ita ce gudunmuwa a rayuwarmu, saboda ta ba mu goyon baya 100%. Ba lokacin da muka ce mun kai kukan mu gare ta bata share mu ba, babu shi. Don haka Allah Ubangiji ya tallafa mata, Allah ya zama jagora a gare su. Wannan takarar da suka fito, Allah ya ba su sa'a da nasara, saboda ni na san cewa Allah ya da za su ma samu, don sun ma samu, saboda Kebbi gaba ɗaya ta su ci.
Masu kallon mu, ƙarshen rahoton kenan. Bello A. Dalijan daga Ƙauran Gwandu TV.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.